Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Babbar magana, abin da ba ku sani ba game da gobarar ƙasar Amerika, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro har yanzu gobarar ƙara ci take, tana nufar inda ba a taɓa tsammanin za ta je ba. Subhanallah. A yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika musulmai sun bayyana cewa ƙara gobarar ta lashe garin gaba ɗaya. Wasu kuma a yanzu haka sun bayyana cewa ko haka Allah ya bar su, ya nuna musu cewa Allah Allah ne. A yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji wani takaitaccen labari da kuma cikakken abin da yake sa wannan gobara take ƙara ci a ƙasar Amerika. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa game da gobarar ƙasar Amerika, domin a halin yanzu maganar da muke muku mai sauraro, gobarar har yanzu ci take, an rasa gano mafita a kan lamarin, domin watsa mata ruwa ake amma ƙara ci take nufar inda ba a taɓa tsammani ba take. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga ƙasar Amerika suna cikin wani hali. Hakan ne ya sa a halin yanzu mutane da yawa suke ganin cewa ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan irin waɗanda suke fitowa su yi ta maganganu waɗanda ba su dace ba a kan wannan gobara da take faruwa a ƙasar ta Amerika. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa duk wani musulmi a halin yanzu ya ji daɗin yadda wannan gobara take ci a ƙasar Amerika, domin kafin ka samu wanda zai ce maka bai ji daɗin wannan gobara ba, sai ka yi ta bincike kafin ka samu. Hakan ne sa a halin yanzu wasu da yawa suke so su san takamaiman dalilin da ya sa wannan gobara take ci da kuma cikakken bayani a kan lamarin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda al'amarin suka kasance da yadda gobarar ta kasance da kuma dalilin da ya sa gobarar ta kama. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Allah ce summa la yatubuna, ba sa tuba daga wancan zalunci da suke yi, wala hum yadhakkaruna, ba sa tuna girman Allah, ba sa bari. Don haka shi Allah haka lamarin sa yake. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa idza aradana an nuhlika qaryatan, idan muna so mu darkake wani gari, idan muna son mu kawo ƙarshen wani gari, amarna mutrafiha, sai mu ba da dama ga manyan garin, shugabannin garin, fa fasaqu fiha, su ta laifi, su ta fasikanci, fa dammarnaha tadmira. Allah ce sai mu darkake garin darkakewa. Kai da kaga a ce maka wuta, kamar yadda suke cewa tana tafiyar kilomita 150 a cikin awa ɗaya, kai ka san wannan wuta mala'ikun Allah ke kora ta. Wuta tana gudu kilomita 150 cikin awa guda, kai ka san in ba Allah ba wannan wuta ba mai irin haka. Malam, ina technology, ina hayaki, ina chemicals, ina technology? Malam, yan kwana-kwana fire service gudu suke da kafarsu suna tsira da ransu. Wuta ta ci ɗan adam, wuta ta ci dukiya, ta ci gidaje, a ce ma gida ɗaya ta ci gidaje, a ce ma gida ɗaya 12 menene billion dollars, gidan biliyan dala biliyan 12, wuta ta toye shi, ba abin da ya fita ko ba karmami.
Malam, Allah Allah ne. Shi yasa Allah ta'ala in ya waiwayo gare ku yana cewa ya ibadi fattaqun, ya ku bayina ku kiyaye ni, ya ku bayina ku kiyaye ni. Yadda kake ganin Abujan nan, wallahi ba ta ɗaukar Allah. Abujan Najeriya da aka gina cikin shekara 35 zuwa 40 ko ba ta ɗaukar Allah awa ɗaya da darkake ta. Wallahi jama'a, shi yasa mu kiyaye tsokano Allah, mu kiyaye fushin Allah. Kuma Allah yana iya darkake gari ta hanyar da ya so. Wasu sai kawo musu yaƙi. Ka duba Sudan, Allah ya kawo musu yaƙi suka ƙona garinsu da kansu. Haka Allah yake yi. Don haka wallahi in ba don ƴan uwa da suke sallah ba a America, in ba don su ba, sai mu shiga masallatai mu ce ya Allah muna maka godiya da ka karɓi wannan yaƙi da hannunka. Mun gode maka ya Allah da ka karɓi wannan yaƙin da kanka. Ya Allah godiya muke maka akan abin da kake masu. Ya Allah ka ƙara, ya Allah ka ƙara, haka za mu ta yi. To amma akwai masu sallah kuma imanin mu bai fi nasu ba, addinin mu bai fi nasu ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Don haka mu a matsayar mu ita ce wannan wa'azi ne ba ga su Amerikawa ba kadai, a'a har gare mu wa'azi ne gare mu, jan kunne ne gare mu, tsawatarwa ne gare mu. Duk inda ka ga ana zalunci, Allah ya ce kada ka goyi baya. Wala tarkanu ila allazina zalamu, Allah ya ce kar ku karkata a goyon bayan waɗanda suke yin zalunci. In ma ka ce misali ba Amerika ciki, ba su goyon baya. Wani fa abin da ya rubuta a shafinsa da ake kira a yi cease fire, sai ya rubuta yana cewa don't cease fire, cewa a ci gaba da kashe su domin wai mugun iri har na ƙarshen su, hatta jaririn cikin su. Haka ya wallafa a shafinsa, wai har jaririn cikin su, domin idan an bar shi zai girma ya zama terrorist. Kai, akwai wani terrorist a duniya kamar Netanyahu? Akwai shi? Ba a taɓa sa mutum da ke kisan ɗan adam la ya tawara an dam, zubar da jini bai dame shi ba. To amma yau sai gashi Allah ya kawo wata saha ya ƙona gari gaba ɗaya. Kai, yanzu da muke magana ma wutan nan ina ga da sauranta. A yanzu haka da muke magana ba wai ƙarshen ta aka kai ba. Sai dai mu roki Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kawo sauƙin abun, Allah ya kawo sauƙi, kuma Allah ya sa mu astu. Eh, a'a, ai tunda akwai musulmai, ka san musulmai yau wato musulman ciki, eh, dalilin musulman ciki, ai ka san in akwai musulmai, duk da akwai hadisi akan maganar ku, ƙarshen duniya za ta zo za ta kai ma Ka'aba hari. A samu wasu fitsararru su ce a je a kai hari Ka'aba. Idan suka zo sai annabi ya ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, Allah zai shafe na farkon su da na ƙarshen su, a yi musu juyin masa gaba ɗaya. Sai ummuna Aisha ta ce ya Rasulullah, niyya wanda ya zo da mummunan niyya a tashe shi akan me? Mummunan niyya. To kaga akwai hadisi mai goyon bayan maganar ku, amma abin da muke cewa mu a matsayin mu na musulmi muke wannan magana. Shi kullum musulmi ya fi fatan shiriyar wanda ya ɓace akan me? Mutuwarsa. Domin mutuwarsu ba za ta amfane mu ba, amma musuluntarsu za ta amfane mu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labarin ya kasance a dangane da wannan gobara da take faruwa a ƙasar ta Amerika. Sai dai kuma mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da yadda suke ganin ko me za su yi, wannan gobara ba za ta mutu ba sai dai idan har Allah ne ya tsayar da ita, domin ƙara watsa mata ruwa suke, domin ka san cewa ƙasar Amerika tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da manya-manyan kayan aiki. Haka zalika kuma in dai fannin kayan ci gaba ne, dole za a saka ƙasar Amerika a ciki. Amma a halin yanzu sun kasa taɓuka komai a kan wannan gobara da take ta ci. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke ta fitowa su bayyana ra'ayinsu a kan wannan rahoton. Haka zalika mutane da yawa suna ganin cewa ƙasar Amerika wani mummunan al'amari ta aikata, shi ya sa wannan ibtila'in ya hau ta, domin kuwa ka san cewa ƙasar dama ana zargin tana yin abin da bai dace ba. Kuma mutane da yawa sun bayyana yadda suke ganin cewa wannan gobara kamata ya a ce su bi ta da addu'a, amma sai dai ba musulmai ba ne ba, sai dai suna ganin wayonsu ne zai kashe wannan gobara. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan rahoton da ka saurara? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu.